University a wannan birni na Kano, Najeriya. Barkanmu da wannan safiya da kasancewa tare da mu a wannan babban masallaci na Juma'a don gabatar da nasiha da za ta taimaka mana ƙwarai a rayuwarmu da kuma rayuwar mu ta ilimi a dunkule. Topic ɗin da za a tattauna a kai, maudu'i da za a yi magana a kai shi ne abin da ya shafi ko ya shafi ‘ya'yan ko ya shafi ‘yan ko ma ya shafi future, mustaqbal ɗin rayuwar mu, shi ne illoli da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi suke jawowa a rayuwar ɗan adam da kuma shaye-shaye waɗanda ɗan adam ka iya yi don biyan wasu buƙatunsu na duniya ko da niyyar samun hutu ko kwanciyar hankali a nasa tunani. Yana jin waɗanda suka shirya wannan topic a sun lura da muhimmancin kare lafiyar ɗan adam. Duk lokacin da ake magana a kan wannan, to da kamar ana so a bawa lafiya da gangar jikin ɗan adam kariya ta musamman, ta yadda za a iya cin moriyar jikinsa, moriyar ƙwaƙwalwarsa, moriyar rayuwarsa. Saboda duk wanda yake ta'amuli da irin waɗannan kayan shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi, ko ma yake rayuwa da wanda yake yi, to zai cutu ba ƙaramin cutuwa ba. Idan mata ce, in Allah ya jarabe ki da miji mai shan ƙwaya ko mai ta'amuli da kayan shaye-shaye, to wannan ƙwayar ita za ta cinye miki kuɗin cefanenki, ba lallai ki samu biyan buƙata a tattare da shi ba, ga ba lafiya. Idan kuma ɗalibi ne yana karatu ya rungumi wannan fitina, to ya yanka wa kansa tiket na rushewa kafin wato shekarunsa su ƙare. Idan yaron gida ne, ya cutar da iyayensa, ya kuma zalunce su, kuma ya shiga haƙƙin abokan zama da maƙota. Uwa uba kuma ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala tattare da shi. Allah ya yi mana ni'imomi da yawa kuma a matsayin mu na 'yan adam. Amma ni'ima ta lafiya tana daga cikin ni'imomi masu muhimmancin gaske da ya kamata wallahi ɗan adam ya tsaya kula da ita. Kun ga da kuɗin ba ga adam, wallahi lafiya ce ta kawo. Da ba mu da lafiya, da ba mu da yin sai da ka mutum ya yi ƙoƙari ya kare duk abin da zai iya lalata masa lafiyarsa a rayuwarsa, ko ɗan uwansa ko abokinsa ko maƙocinsa. Ita ƙwaya, mu'amala da ƙwaya, butulce wa ni'imar Allah ne da lafiyar da Ubangiji ya baka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imomin Allah tattare da ku, wallahi ba za su irgu ba. To daga cikin manyan manyan ni'imomi da Allah ka iya yi wa ɗan adam, akwai ni'ima ta lafiya da kuma zaman lafiya, wanda mu'amala da waɗannan abubuwa suna da tasiri wajen hana su, wato hana ɗan adam samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Min a'zami hadhihi ni'am, suka ce ni'amatu sihha, ni'imar lafiya. Duk wanda yake ta'amuli da ƙwaya to ya ɗauko diga ne yana rushe lafiyarsa. Kuma lafiya ita ce ra'su malin insan, jari
da za ka yi amfani da shi wajen gudanar da rayuwarka. Duk wanda bai da lafiya ba abin da zai yi a tattare da rayuwarsa. Kuma da lafiya ne mutum yake samun raha, ya samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Da lafiya ne mutum yake samun sa'ada, rabauta. Da lafiya ne mutum yake samun tuma'nina, wato nutsuwa. Sannan kuma ba wanda yake sanin ƙimar lafiya sai wanda lafiyar ta kubuce masa. La ya'rifu qimata siha illa man faqadaha. Ba wanda yake sanin ƙimar lafiya a tattare da ɗan adam sai wanda Allah ya jarabe shi da cuta ko ciwo. To shine zai gane lalle lafiya tana da amfani a rayuwar ɗan adam. Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito hadisi kamar da Imam Bukhari ya ruwaito shi, ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Akwai wasu ni'imomi guda biyu Ranar tashi alkiyama ɗan adam zai yi dana sani, ya cize yatsa, kuma zai ga lalle an kai shi an baro, ya yi wa kansa ɓarna a rayuwarsa ta duniya da bai kula da su ba. As-sihha, lafiya da Allah ya baka, baka yi amfani da lafiyarka ba. Alfaragh, zama baka komai, samun lokaci, advantage na lokaci da baka yi amfani da lokacinka ba, ko kai karatu baka yi amfani da lokacinka ba, ko ka nemi kuɗi baki amfani da lokacinki ba, kika inganta rayuwarki ba, wallahi sai kun yi da na sani akan wannan, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka lafiya ni'ima ce mai girman gaske, wanda ake cewa tajun ne ala ru'usil asihha la yarahu illa al-marda, wani kambe ne akan masu lafiya. Ita lafiya kambe ne, wani crown ne, shine taj ala ru'usil asihha, akan masu lafiya. Amma kamben shi, crown din, ba wanda yake ganin sa illa al-marda, sai marasa lafiya. Shi mai lafiyan baya ganin kamben da Allah ya masa, ya dora masa akan kansa. Amma mara lafiya ne in ya ganka yayi sha'awarka. Mai larura in ya ganka sai ya ce, "Ka ina ma da ni ne wani." Yanzu a cikin mu duk wanda yake shan ƙwaya, yake shan magani ta ƙwaya nake nufi, to idan ya ga dan uwansa da baya shan kowane magani zai yi sha'awa, ce, "Ka wani Allah ya taimake shi." Yanzu wani abokinka zai iya zuwa ce wallahi, ya ce, "Wallahi ka gan nan na shekara ban sha Panadol ko paracetamol ba." A cikin ku akwai. Wallahi wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Akwai wanda kuma ina shaida muku, billahi azim, duk inda ya kwana 3 bai afa magani ba idan zai kwanta, wallahi sai an kai shi asibiti, in baka ba mutuwa zai. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Kun san cewa yanzu da yawa daga cikin mutane suna rayuwa ne akan magunguna? Wallahi ƙarfin jiki ɗin nan da zaka samu kazar kazar kai, wallahi wani sai ya sha magani. Bacci da kake gani, wallahi wanda akwai wanda baya iya bacci sai ya sha magani. Abinci, sai wani ya sha maganin da zai sa ya yi sha'awar abinci. Malam, ciwuka sun kwantar da mutane, suna tafiya ne kawai a titi. Ka je falon mutum ka tarar da kwali na magani, kwali. A dare ɗaya sai ka sha ƙwaya bakwai. Wancan na wannan likitan na ƙasa kaza, wancan na wannan likitan na ƙasa kaza, wancan na hawan jini, wancan na ciwon suga, wancan na prostate, wannan na ciwon colon, wannan na ciwon ido, wannan na ciwon kaza, wannan. Wallahi duk wanda Allah ya taimake shi yana kwana ya tashi babu wani ƙwaya ko magani ma na halal, magani na halal na dole da zai rinka sha, wallahi ya gode wa Allah. Da yawan mutane, manya-manyan mutane, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, attajirai, ba sa rayuwa sai sun jefa ƙwaya. To kai wannan fa ciwo ne Allah ya jarrabe shi da shi ta hanya ta halal. Hawan jini ne Allah ya jarrabe shi da shi, ciwon zuciya ne Allah ya jarrabe shi da shi, suga ne aka ce gashi nan yana boda, depression, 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 haka kurin mutum ya rasa me ke mai daɗi a rayuwa, wallahi sai ya afa ƙwaya ya sha ya kwanta. Ita kanta wannan ƙwayar ta halal ɗin da aka halatta maka addini ka sha, bature ya baka ka sha, tana da side effect. Wallahi malam, yanzu ka duba duk wanda Allah ya jarrabe shi da hawan jini, shi fa ba zai warke ba a wajen bature, ba a warkewa har abada. Kullum sai ka sha magani ilal maut. Life abu ne. Duk mai ciwon suga kullum sai ka sha magani, wani ma sai ya sha da safe, sai ya sha da rana. Mai ciwon zuciya haka, mai ciwon kaza haka, kullum a buga maka lissafin kuɗin maganin nan kaɗai. Duk wanda yake shan irin waɗannan magungunan na fa halal nake gaya muku, wala in yayi fitsari, fitsarin baya ganuwa, baya jiwa. Kaga mutum yayi fitsari yana gama sha zuma mai suna bin fitsarinsa. Idan Allah ya jarrabe ka da wannan, ka shiga jarrabawa. Ga kuma illoli da waɗannan magunguna suke tattare da shi malam. Duk namiji da Allah ya jarrabe shi da shan waɗannan magungunan, to fa iyalinsa nan da 'yan shekaru kaɗan sai dai su yi haƙuri da shi. Duk mai shan maganin hawan jini da suga akai akai, wannan sananne ne, su ba sa faɗa, amma kashe namiji yake yi. Me ya kashe namiji? Ba wai mutuwa kabari ba, a'a, Ya kashe mai mazakuta. Ka wayi gari ga matarka kana gani ba za ka iya mata komai ba. Wallahi wannan fa halattaccen magani ƙwaya kenan, halattacciyar. Kashe wa mutum karsashi, raunana jikin mutum. Daga ganin jikinka ba sai an yi bayani ba, ana kallon ka za ce kai, wannan yana rayuwa ne akan ƙwayoyi kawai. Jama'a, ina muku magana akan na halal ɗin fa, ba wai na haram ba tukunna. Shi za ka yi ƙoƙari ka kiyaye lafiyarka. Da yawa yanzu mutane ba sun karkata suna ta neman magani irin natural magani, herbal magani ba, na itatuwa ba, ya fi musu kwanciyar hankali. Duk maganin da bature zai zo ya baka dole yana da wata illa, kuma suna da manufa a kai. Ga illoli na ciwon koda da zai sabbaba maka. Shekaru idan kai kana sha wannan, sai ga koda ka ta zama affected, kuma in baka sha ba a ce zaka mutu. To ita ƙwaya da ta halal da ta haram ɗin duka guje ta, ko ba ku ji ba? Da ta halal da ta haram ɗin, sai dai in ya zama maka dole sai ka ci ta halal ɗin.